A yau rana ce wacce ake bikin rufe baje kolin littattafai wanda aka yi irinsa na farko a jihar Kano, wanda ya ɗauki kwana 3 ana yin sa. Ku biyo mu domin ku ga yadda wannan biki yake kasancewa.
Taken wannan baje koli na farko shine cewa bunƙasa karatu da bincike don ci gaba mai ɗorewa. Muna fata insha Allah ƙididdigar mutane da suke faɗuwa daga jarrabawa za ta faɗi. Muna fata insha Allah cewa za a samu ci gaba, za a samu bunƙasar ilimi da tattalin arziki a wannan ƙasa tamu.
Saboda haka wannan trade fair ta yi ma'ana ƙwarai da gaske. Ma'ana ga 'yan makaranta, ma'ana ga ma'aikata, ma'ana ga kowa da kowa, saboda magana ake yi ta yadda za a tafiyar da rayuwa. Saboda in aka ce littafi, to littafi shi yake fito da duhu cikin sarari.
Shi littafi ba ruwanka da ɗaukewar wuta, ba ruwanka da kuma za ka iya ba sai ka buɗe waya ka sa haskenta yana dukan idanunka ko yana abin nan ba. Littafi yana da wannan abin nan. Sannan kuma karatu a littafi ya fi shiga zuciya. Saboda in ka ɗau waya kana karatu, za ga in rubutun ya yi yawa, idan ka gajiya yake yi.
Hoɓɓasa da Kano ta yi, hoɓɓasa ne da yake tuntun ya kamata a ce ta yi a matsayin Kano jiha mafi girma, mafi daraja a Najeriya.
To ina so gaskiya shawara na, dan Allah dan Annabi, yau in ka koma gida ko in kuna kallon wannan, ku je ku samo littafi ɗaya ku karanta kuma ku ba da labarin shi. Ni dai na ba da nawa labarin.
Ilimi da ka samu a tsawon shekaru na rayuwarka, to ka buga littafi. Sai ya zama cewa kuma ga wani yanayi an samar da mutum wanda ya kware, ya yi ilimi, ya samu bajinta, sai kuma aka ce ga wani dama ya zo ya nuna wannan ilimin nashi da ya kware a kai.
To wannan makasudin yin wannan book fair din shine saboda a farfado da reading culture, a samu mutane su dinga son yin karatu saboda san me duniya take ciki.
Wannan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, zai ƙara wa ɗalibai ƙarfin gwiwa, zai ƙara wa jama'an mu ƙarfin gwiwa cewa mu muna da masu ilimi, marubuta, makaranta, ba abin da ba mu da su, alhamdulillah.
Wannan za a yi shi a littafi, duk dai muna koya, muna nuna musu, kuma cikin ikon Allah yaran suna jin daɗi, suna farin ciki, suna ta so su ga iyayensu ma sun mallakan musu irin wannan kayayyakin domin su je su ma su ringa practicing a gida.
Mun zo mu ga yadda littattafai suke, muna so kuma mu siyi wasu, sannan kuma da ƙarin neman ilimi.
Mu ƙara ganin littattafan da ba mu san su ba a baya, kuma sannan mu ƙara ganin abin da ake faɗa mana a makaranta.
Zai taimaka min sosai saboda na zo na gani littattafan da wasu ban taɓa ganin su ba a wani gurin sai da muka zo nan tukunna.
To masu kallon mu, kun ga yadda wannan bikin baje kolin littattafai na farko a jihar Kano ya kasance, da fatan kuma za a sake irinsa a nan jihar Kano. Asma Uba Muhammad, Tambarin Hausa.